Maganan ba da jini wata magana ce ko wata matsala ce wadda aka yi saɓani mai yawan gaske a kanta. Malamai sun rabu da yawa game da abin da ya shafi ba da jini. Shin mutum zai iya ba da jini yana azumi? Wasu malaman suna ganin ya haramta, ba za a yi ba qat'an, dan an samu saɓani. Me yasa aka samu saɓani? Hadisai ne guda biyu. A wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana komar da matsalar ba da jini ko kuma ɗiban jini a jikin mutum ne zuwa ga matsala ta ƙaho, hijama. An samu wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho a wani guri, wani guri kuma an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin ƙaho. Saboda haka malaman suka rabu gida biyu. Wasu suke cewa haramun ne saboda Annabi ya hana, wasu kuma suke cewa halal ne saboda ai an ga Annabi ya yi kuma a cikin azumi. Saboda haka malaman sai suka yi yawa, wasu sun yi saɓani mai tarin yawa, wasu su hana, wasu su ce a iya yi, shi ƙahon kenan. Saboda haka wannan hukuncin shi yake dawowa kan hukuncin ɗiban jini. Jini da ake ɗiba jiki ba ɗaya ba ne da ƙaho. Ƙaho ma jini ake zuƙowa, shi ma jinin kawai ta hanyar zamani ne za a sa na'ura a ɗebo jini a jikin mutum. Saboda haka wasu malaman sun ce haramun ne, wasu suka ce makaruhi ne, wasu malaman suke cewa idan za a iya yin ƙahon don saboda a ɗibo jinin, saboda wani rayuwarsa za ta ƙare kada ya mutu, a iya ɗebo jinin a sanya ma wani, amma suka ce azumin ka ya karye, sai ka rama azumi ɗaya. Wasu malaman suka ce idan wani zai mutu ne, a iya ɗebo jinin a zuba masa, kuma azumin ka babu abin da ya faru da shi. Daga ƙarshe dai wasu malaman suke cewa asali ma fa wannan abin ya halatta, saboda ai ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, hanin ne farko, daga ƙarshe ƙahon aka ga yayi. Saboda haka aikinsa ake gabatarwa akan wancan maganar da ya faɗi na farko cewa ya halatta. Daga cikin waɗannan mutane akwai Sheikh Muhammad bin Nasiruddin Albani, akwai Imam Malik, akwai Imam Shafi'i da sauran ire-iren waɗannan malamai suke cewa ya halatta. To daga ƙarshe abin da nake so in nuna mana a nan, tunda akwai saɓani mai tarin yawa, abin da na natsu da shi shine idan kana azumi ana buƙatar jini, kada wani ya mutu, ka ba da jini. In an ɗibi jininka, kai kuma ba za ka firgice ba ka wahala, kai kuma ka a nemi ranka. In za ka iya badawa ka bayar, ya halatta ka bayar. In kuma in an ɗebi jinin nan, kamar yadda aka ɗebi jinin wani aka ga yana mimmiƙewa, yana harbawa, zai mace, to kada ma a fara a nan gurin, ya haramta. Wallahu ta'ala a'lam. Maganan ba da jini wata magana ce ko wata matsala ce wadda aka yi saɓani mai yawan gaske a kanta. Malamai sun rabu da yawa game da abin da ya shafi ba da jini. Shin mutum zai iya ba da jini yana azumi? Wasu malaman suna ganin ya haramta, ba za a yi ba qat'an, dan an samu saɓani. Me yasa aka samu saɓani? Hadisai ne guda biyu. A wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana komar da matsalar ba da jini ko kuma ɗiban jini a jikin mutum ne zuwa ga matsala ta ƙaho, hijama. An samu wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho a wani guri, wani guri kuma an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin ƙaho. Saboda haka malaman suka rabu gida biyu. Wasu suke cewa haramun ne saboda Annabi ya hana, wasu kuma suke cewa halal ne saboda ai an ga Annabi yayi kuma a cikin azumi. Saboda haka malaman sai suka yi yawa, wasu sun yi saɓani mai tarin yawa, wasu su hana, wasu su ce a iya yi, shi ƙahon kenan. Saboda haka wannan hukuncin shi yake dawowa kan hukuncin ɗiban jini. Jini da ake ɗiba jiki ba ɗaya ba ne da ƙaho. Ƙaho ma jini ake zuƙowa, shi ma jinin kawai ta hanyar zamani ne za a sa na'ura a ɗebo jini a jikin mutum. Saboda haka wasu malaman sun ce haramun ne, wasu suka ce makaruhi ne, wasu malaman suke cewa idan za a iya yin ƙahon don saboda a ɗibo jinin, saboda wani rayuwarsa za ta ƙare kada ya mutu, a iya ɗebo jinin a sanya ma wani, amma suka ce azumin ka ya karye, sai ka rama azumi ɗaya. Wasu malaman suka ce idan wani zai mutu ne, a iya ɗebo jinin a zuba masa, kuma azumin ka babu abin da ya faru da shi. Daga ƙarshe dai wasu malaman suke cewa asali ma fa wannan abin ya halatta, saboda ai ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, hanin ne farko, daga ƙarshe ƙahon aka ga yayi. Saboda haka aikinsa ake gabatarwa akan wancan maganar da ya faɗi na farko cewa ya halatta. Daga cikin waɗannan mutane akwai Sheikh Muhammad bin Nasiruddin Albani, akwai Imam Malik, akwai Imam Shafi'i da sauran ire-iren waɗannan malamai suke cewa ya halatta. To daga ƙarshe abin da nake so in nuna mana a nan, tunda akwai saɓani mai tarin yawa, abin da na natsu da shi shine idan kana azumi ana buƙatar jini, kada wani ya mutu, ka ba da jini. In an ɗibi jininka, kai kuma ba za ka firgice ba ka wahala, kai kuma ka a nemi ranka. In za ka iya badawa ka bayar, ya halatta ka bayar.
In kuma in an ɗebi jinin nan, kamar yadda aka ɗebi jinin wani aka ga yana mimmiƙewa, yana harbawa, zai mace, to kada ma a fara a nan gurin, ya haramta. Wallahu ta'ala a'lam.